In ta ce ba ta sa hoton kowa ba, mai ce mata dole sai kin sa? In ta ce za ta sa hoton wani da wani, ra'ayinta ne. Ai ba masu kallo ne suke magana ba?
Ake dan al'umma.
So kaga tana da ra'ayinta, su ma 'yan kallo suna da ra'ayinsu. Idan ta ce ga ra'ayinta ne, 'yan kallo za su iya decide, okay, to tunda ra'ayinki ne, mun kuma bai mana ba, bari mu haƙura da ki. In ta tsaya ra'ayinta, su ma suna da nasu ra'ayin. So amma idan aka ce bisa kuskure ne, ba niyya aka yi dan a ci mutunci na ba, ko a kaskantar da ni ko wani abu, ba abin tada jijiyan wuya ba ne. Kawai abin da ni na ji daɗi shine kishin da masoyana suka nuna.
Tambayan ne da na so na yi kenan.
Kishin da masoyana suka nuna shine abin da ya min daɗi, ba wai dan irin abubuwan da ake faɗa mata ba. Saboda ban rabona da ganin irin wannan, ko in ce ma ni ban taɓa ganin ma a media dai irin wannan soyayyan tun da nake a masana'antar nan ba. Saboda ni ma farkawa ne kawai na ga duniya ta hargitse saboda wannan abin. So abin ya bani, ya yi min daɗi, na ji daɗi, an ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in ci gaba da abin da nake, wanda ni already har na fara tattara kayana.
Zuwa ina?
I'm serious, wallahi lazim na fara tattara kayana.
Saboda abin da yasa nake zuwa, dole dai har yanzu duk wanda yake magana, na ƙara maimaita, ga an ce Ali Nuhu sai an ce Adamu. To idan ka tattara kayanka to
Ba shi ba ne matsalan. Ba shi ba ne matsalan. Dan an ce Ali Nuhu, ce Adamu, shi Adamun fa mutum ne ko?
Na'am.
Yana da zuciya, yana da lafiya, yana da hankali da komai. Shi ɗin iya kiran nan da ake kawai abin da yake gani kenan, wani hali yake ciki ba wanda ya sani. Ni kadai na san halin da nake ciki. Kuma shekara da shekaru na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na fahimtar da mutane halin da nake ciki a cikin masana'antar Kannywood.